Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a cikin shirin Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Zara'u Abubakar Bala.
Za mu gabatar muku da lemon ayaba, lemo da gwanda. Wannan ayaba ce, ga lemo, ga gwanda, ga kukumba, ga madarar ruwa, ga kuma madarar gari. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za mu ci gaba da hidimar wannan lemo. Zara'u, ɗauko na'urar markaɗe.
Na'am.
Yawwa, to ɗauko ruwan nan ki hawo da shi, ki ɗoro shi kan nan. Yawwa, to ɗauko kofin nan da ɗan sosan da yake jikinsa. Yawwa, to. To masu kallon mu, ga dai yanda lemo zai kasance. To. Kin ga sai a saka shi a markaɗa. Shi ma dai lemo ruwa ne. Amma dai za a ɗan sa masa ɗan ruwa kaɗan.
Da yawa?
A'a, ɗan kaɗan. Da ma wani lemo ne ai ba za a sa ba. Wani tanjalu da ruwansa ma ya ishe shi. Kuma in an sa'a ma akan samu shi ma wannan ɗin da ruwa. Za ki ga ai wani lemon yana da ruwa ko?
Eh.
To ɗauko roba a nan. Kar ki bari ya faɗi. Ɗauko abin da za a ɗora wannan tasa. To ki riƙe da kyau sai ki dinga
Kankaɗawa?
Eh. Kin gane? Kin gane? To yanzu ga lemo ya markaɗu, ko in ce kaɗan daga cikin lemo ya markaɗu. Ki yi hankali kar ya zume ya faɗa ciki. A hankali, yawwa. Kawo ki miƙo min ruwan nan. Yawwa. To mai da shi. Kin gani ko? Kin ga? To masu kallon mu, mun hattama markaɗen lemo, saura na ragowar kayayyakin. To yanzu kuma za mu markaɗa ainihin gwanda. Yawwa. Dama za a samu gwandar a fere ta, a gyara ta, ko da ba ta da zaƙi, za ta samu mahaɗi idan aka, ai ba za ta markaɗu haka kawai ba ko?
Ai na zata ruwa ce. Na zata ruwa ce kawai markaɗa ta za a yi.
Ai ba ta kai ruwan lemo ba. Masu kallon mu, ga yanda markaɗen ya yi na, a'a, ba tace shi za a yi ba. Na ainihin Gwanda da madara. Ko ga yanda wannan ɗin yayi. Ɗauko na'urar, ɗauko kai abin yankawa, chopping board. To, masu kallon mu, ga ita kuma ayaba yanda za a yi mata. Kina kallo?
Ina kallo.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Idan ba ka son, ka fi son sa kala haka, to kana iya ɗan samun lemo, lemon tsami ɗan kaɗan, sai a sa ita ainihin ayabar sako tana. Sai a sa wa ita ainihin ayabar ɗan minti kaɗan, sannan sai a markaɗa. Amma in bai dame ka ba, shi kenan. To amma masu kallon mu, shi wannan lemo ba a yin sa ya a bashi ya daɗe, saboda shi acid ɗin da yake jikin madara da na jikin 'ya'yan itace in ya haɗu sai ya ba da taste ɗin ɗaci. Saboda haka in za a yi shi, misali kamar ko da azumi ko za a ci abinci, to sai an gama abincin kaf, yanda in an yi shi dama da ruwan sanyi aka yi shi, shanye shi za a yi. Ina fata kun gane. Saboda ita ayaba ma daga an sa ta nan da nan za ta yi baƙi.
Umma.
Na'am.
Wannan da kika sa ai baki mana bayanin menene ba.
A ai madara ce ta ruwa. Na yi bayanin ta tun farko. Yawwa, to sai a sa ayabar, a sa madarar ruwa. To, masu kallon mu, gashi an hattama wannan lemu. Miƙo to. Masu kallon mu, ga yanda wannan lemu ya kasance. Kuma daga nan sai a ɗebo kwamba sai a zuba a ciki.
Ai ni na zata, Umma, cucumber a salad ake sata.
A'a, ai ana sawa ma a cikin lemu. Ana yin lemanta.
Kuma na ga gwanda.
Eh.
Ni ba na shan gwanda, amma na ga kin markaɗa ta kin sa ta a cikin wannan. Daga gani zai ba da ma'ana.
Ƙwarai da gaske. Idan masu kallon mu suna so, sa iya sa kanumfari a ciki. Kuma a iya sa garin girfa. Kuma a iya sa abin ƙanshi, wato flavor. Duk wanda kake so za ka sha. In kuma ƙanshinsu ya ishe ka, to shi kenan. To masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen kashi na farko na wannan girki. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Zara'u, je ki sa a na'urar sanyi.
To.
Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, inda muka yi muku a shek na gwanda da lemo da ayaba. To yanzu kuma za mu yi muku fatan doya da zogale. Wannan doya ce, ga tattasai da tumatir da albasa aka markaɗa da attaruhu. Wannan kuma albasa ce, ga busasshen kifi gyararre wankakke. Wannan citta ce ɗanya da tafarnuwa ɗanya inda muka daka su suka zama haka. Wannan busasshiyar citta ce, ga ɗanɗano, ga kori, ga gishiri, ga girfa, ga kuma masoro. Wannan kuma zogale ne, ga man ƙuli, ga kuma manja. To yanzu masu kallon mu, za mu tafi madafa, a inda dai kusan girkin nan a can za a ƙanƙare shi a madafa, tunda mun riga mun yanka doya an mata yanka irin wannan. Saboda haka yanzu za mu ji da kayanmu mu tafi madafa. Ku biyo mu madafa don ganin yadda wannan girki zai kasance. Zara'u.
Na'am.
To fara, ki kai su duk ki jere min su. To wasu kuma ki sa su daga can hannun. Wannan ni zan kai kaki min tungula, ga shi dai ma na yi tungulan nima. To ɗebi wa'incan ki sa su a can.
Umma.
Na'am.
Ya na ga manja kuma da man ƙuli?
Eh to masu kallon mu, man kowa ya san doya da wake abokin tafiyar su manja. To kuma ana ɗan ƙara man ƙuli-ƙuli in kana so dai ka dai sake samfuri ya ba da taste ko ɗanɗano na daban. To amma kowa ya san doya, idan ana son a ji galmi-galminta, in dai fate za a yi, to ya kamata a sa mata da manja. To shine ya sanya na haɗa doya manja da man ƙuli-ƙuli, amma kana iya yi da man ƙuli-ƙuli kuma kana iya yi da manja. To masu kallon mu, ku biyo mu madafa don ganin yadda zai kasance. To masu kallon mu, ga mu a madafa. Zara'u.
Na'am.
Miƙo a shanu ga su can, ki koma daga ciki kuma.
To.
Yawwa, ki bani wannan saucepan ɗin na sama. Yawwa. To sai ki bani tukunya kuma ta can ƙasa. To masu kallon mu, yanzu dai za a shiga hidimar kace na ce tsakanin doya da yawwa. To da farko za mu ɗau kifi mu zuba a cikin abin da za mu tanana shi. To masu kallon mu, idan an saka sai a zuba masa ɗan ruwa, ba wai sai lalle ruwan zafi ba. Ni ma dan na ga ruwan zafin ne kusa da ni. Yawwa to. Shi kuma Eh, shi kuma nan sai a sa masa mai.
Ba a sa.
Ga ɗan man ƙulin kaɗan. Shi kuma na jan sai a sa wadatacce. Sai a zuba albasa. Shi ma kifi duk sanda za a yi amfani da shi, tanana shi ake tamkar yadda ake tanana nama. To daga nan kuma sai a ɗauko wayannan kaya, sai a zuba wa manja da na ƙuli da albasa masoro. Shi kuma sai a sa masa ɗan gishiri, sannan a sa masa citta busasshiya, sannan a sa masa dakakkiyar citta ɗanya da tafarnuwa, sai kuma a sa masa ɗanɗano. To masu kallon mu, kamar yadda kuka gani, Kifi busasshe shi ma tanana shi ake tamkar yadda ake tanana nama. Idan ba a yi masa haka ba, abincin zai ta ƙarni. To gashi nan dai, to yanzu ya yi haka, haka ake tanane. Ruwan wannan duk abin da aka zuba masa, ɗanɗano, gishiri da komai da komai ya tsotse a jikinsa. To sai kuma a juye shi a cikin sai a zuba masoro, a zuba ainihin girfa, a sa gishiri, a sa citta ɗanya, a sa kori, a sa busasshiyar citta, sai kuma a zuba ɗanɗano. To masu kallon mu, yanzu ta isa a sa mata ruwa. Sai a sa ruwa.
Kuma wannan miya akwai ƙanshi haka kai.
Miya ko fate?
Fate kai, akwai ƙanshi. Ni na rasa me kike sa ƙanshin nan yake tashi haka.
A'a, to ai dai abin da na sa a gaban ki na saka. To masu kallon mu, yanzu kuma sai a zuba ainihin ita doya.
Kuma wannan doya ce?
Doya ce mana, ba da ke aka yanka ta ba?
A to ai na ga an yi wani shape da ita, kuma ni na san manya-manya ake yanka doya.
To ai kya tsaya abin da ake yi kika sani, ai sai ki sabon samfuri. Yanzu kin ga wannan tafi kusa da baki kuma ba ta shan ruwa da yawa saboda ta riga ta an yanyanka ta. To juya. To masu kallon mu, yanzu a masha Allah. Fate ya fatu. Yanzu za a zuba zogale a ciki.
Umma, ni fa ina da damuwa gaskiya.
Ha? Ta me fa?
Wannan ƙanshin mana.
Ah, ba kya son sa?
Yayi yawa ai.
Ah, ya yawa?
Yi mana.
Ban gane ya yawa ba.
Ƙanshin ai sai ya tafi da ni.
Ya tafi da ke?
Ma tafi,
To na bashi. Ƙanshi tafi da ita. Ba shi kenan ba? Ke dai ki fata a gama lafiya ki zauna ki abin nan.
Hatta ma.
Gashi. To kun san zogale shi ma dai ba wani jima yake a wuta ba. Duk inda aka rufe shi zuwa minti 2 ko 5 ko 3, ya danganta da yadda kake so. Zafin ma abincin yana iya ƙara masa dahuwa. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan kashi na biyu inda muka yi faten doya. Yanzu za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci inda muka yi faten doya da zogale. Yanzu kuma za a soya kifi. Wannan dai kifi ne ɗanyi, wannan kuma garin biredi ne. Garin biredi, don na san wasu sai su ce ba su ji ba. Garin biredi, biredi dai namu da ake ci. Wannan ɗanɗano ne, ga citta busasshiya da kakkiya, ga kuma citta ɗanya da tafannuwa. Wannan gishiri ne, ga kori, ga masoro, ga garin girfa. Wannan mai ne, ga kuma barkono nan tsura mara komai. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba za a ci gaba da hidimar suya wannan kifi ko kuma hidimar yadda za a soya shi. Zara'u, miƙo min ɗan yawwa, eh, wannan. Yanzu za a fara ta kan garin biredi. Kuma ke da kanki ma za ki iya yin garin biredinki a gida saboda gudun dagargajewar kifi a cikin mai ko dagargajewar nama a cikin mai ko kaza. To, saboda Wasu na son ɗan ɗanɗanon yaji, sai a saka wannan garin biredi yaji. Sannan kuma a sa masa ɗan ɗanɗanon gishiri, sai a sa ɗan masoro don ya kashe ƙarni, sai a sa garin girfa don maganin maiƙo, sai a sa kori don ya canja kala, sai a sa citta maganin ƙarni, sai kuma a sa ɗanɗano. Shi kuma kowa dai ya san ɗanɗano maganin menene. To daga nan kuma sai a sa maganin ɗanɗano, abinda zai bashi ɗanɗano, sai a juya, a juya, ya juyi sosai. To daga nan kuma sai a ɗauko wannan citta, kina iya barbazawa a jiki kamar haka.
Ɗanyar citta?
Ɗanyar citta da tafarnuwa. Zara'u, ɗauki man nan maza ki je ki ɗora, kin san mai sai yayi zafi tukunna.
Na'am. To, Umma.
Maza ki ɗora ki juye shi duka.
To.
To masu kallon mu, kusan in ce an zo ƙarshen wannan harka. To masu kallon mu, yanzu mun kai ƙarshen wannan hidima. Kowa ya ga yadda ake. Za a iya wa kaza, za a iya wa kifi, za a iya wa nama. Nama ana so ya zama kai ɗaya ko kai ya motse ko waye, sai a naɗe shi a ciki a soya shi. Kaza ma haka, ga kuma an yi na kifi. Saura ya rage sai kun gwada. Amma kuma kina iya, idan ba irin wannan kifin ba ne, ya yake da suna, karfasa, kina iya tsaga shi. Muna tafe za mu nuna kuma wannan ɗin ma. Sannan ki sa masa kayan su gishiri, su ɗanɗano, sannan kuma ki zo ki masa wannan aikin. To yanzu za mu tafi madafa mu je mu soya shi. Yawwa, kin ɗora?
Eh.
Ai gashi ma ku har yayi zafi. To matsa. Matsa gurinki. To masu kallon mu, daga mai yayi zafi babu wani jira. Kina tsoron tsallowa ne? Masu kallon mu, ga yadda kifi ya kasance. An gama soyawa har an kai ga kwashewa. Masu kallon mu, ga yadda kifin yayi, an soya an kwashe. Masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Akushi da Rufi, inda muka yi muku fate-faten doya da busasshen kifi da kuma soyayyen kifi ɗanye kenan. Sannan muka yi muku shake na gwanda da lemu, aka zuba yankakken kukumba a ciki. Zara'u,
Umma.
Sai ki ci ko? Masu kallon mu, kun ga yadda aka yi wannan abu da manja da manƙuli, kuma za ka iya yi da manja, za kuma ka iya yi da manƙuli shi ma shi kaɗai.
Ashe dai daɗin ba iya ƙanshi ba ne, har a baki.
To masu kallon mu, kun ga yadda alayyahu, zogale yake?
Gaskiya dole in dawo shan gwanda.
Eh?
Dole in dawo shan gwanda.
Oh, kin ce fa da ba kya shan ta ko? To, masu kallon mu, duka duka nan muka kankare wannan shiri. Ga masu son su shigo wannan shiri kai tsaye, za su bi wannan lambar da take wucewa ta ƙasan akwatin talabijin ɗinku, su ɗauki hoton abinci da suka yi a gida su turo, ko kuma su kira ko su turo saƙo kai tsaye. Wannan shi zai ba su dama su zo a yi wannan shiri da su. Ni Binta Shehu Shayi tare da
Zara'u Abubakar Bala.
muke muku bankwana da fatan za ku tara sati mai zuwa don ganin wani sabon shirin.